بسم الله الرحمن الرحيم.
Alfasha, zinace-zinace, shaye-shaye, kisan kan ganganci, tsafi da sihiri da bokanci da makamantan sun bayyana a bayan ƙasa da kuma a cikin kogi. Allah sai ce bima kasabat aidina, saboda abin da hannun mutane jawo musu. A cikin suratul Shura ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Babu abin da zai faru gare ku na musifa, Allah ya ce, face hannunku ya jawo muku. Dan ma kun yi sa, Allah ya ce ya yafe muku da yawa. Ba duk laifin da kuka yake kama ku da shi ban kun yi 100 sai kama ku da guda ɗaya. Shi yasa ya ce wa ya'fu an kaseer, da yawa ma ya yafe muku, amma dan kadan ne ya kama ku da shi kuke dan da wahalar rayuwa. Wallahi alazim, shi yasa duk time da ake magana, ana maganan tattalin arziki, economic team za su zauna. In ka san addini, ka san duk matsalar ba ta wannan ba ne, koma zuwa ga Allah ne solution. Amma duk wani theory da aka sani a economics ne aka kaza, a tara duk masanan, in an kama kaza sai kaza ya lankwashe, in an tohe can sai can ya buɗe, matsalar ɗaya ne, shine a koma zuwa ga Allah. Amma in Allah ya ce abin ba zai gyaru ba, ba dama ya gyaru sai an koma zuwa gare shi. So duk matsalolinmu a yanzu ko a Najeriya ne, ba wai matsalan masana tattalin arziki su zauna ba ne, a'a, matsalar tukunna mai muka yi wa Allah ne, suwa suke gayyato mana fushin Allah ne, wace doka aka yi aka hana masu gayyato fushin Allah, gidajen karuwai nawa ne, me yasa suke yi, suwa suke luwadi, a daina luwadi mana. Limamai su gaya mutane gaskiya, babu cin amana. Shugabanni su ga an kiyaye dokar Allah subhanahu wataala, su ga an yi abin da ya dace, a kwatanta wannan na wata ɗaya kaga abin mamaki. Ai abincin ba kona shi Allah ya ba ake zama wanda wasu ba su da abin da za su ci, duk abincin yana nan. Kai da Allah ya bakan ka ci, kuma ga ka da cutar ulsa, ga arziki, kana da biliyoyi da kamfanoni da property Abuja ba za su irgu ba, amma kana da cutar ulsa. Duka menene? Ɗabi'unmu suka jawo mana, sabon Allah da ake ne. Shi sa Allah yake hannayenku yake jawo muku. Don haka ba wai matsala ce kawai ta tunanin masana tattalin arziki ba, a'a, matsala ce ta masana tattalin Allah subhanahu wata'ala da dokokinsa. Ta yaya za a duba al'amarin abin da Allah ya faɗa, yaya za a gyara, a kwatanta? Tunda an kwatanta committees da dama, to a yi kwamitin masana Allah subhanahu wata'ala su yi bayanin, a kwatanta wata 3, ba gwadi ba ne? To a ba da wata 3 a gwada, a yi wa'azi, a gaya mutane kaza haramun ne, a masallaci a yi wa'azi, a cocina a yi wa'azi, ko me kake bauta a gaya maka addinin ka bai amince da kaza da kaza ba, a kwatanta, a koma zuwa ga Allah. A yi na wata 3, kwana 90, ku ga yadda rayuwa za ta koma. Sai ka wayi gari insha Allah ta'ala ka ajiye buhunka na kuɗi a ƙofar gida, ya kwana, gari ya waye ka zo ka ɗauke shi, ba wanda ya taba maka. Saboda an yi haka a baya da aka bi Allah, ba wai a masata ba, ƙofar gida ma ba mai ɗaukan haƙƙinka. Ka je Saudiya ka ga abin mamaki. Ka taba ga an gina ɗaki garejin mota a Saudiya? Motar miliyan 25, 40, 50 a ƙofar gida take kwana, wa taba ɗauka? Ina ruwan wani da ita? Ina ruwan? Ba wanda ya damu da ita. Saboda me? Saboda doka ta Allah aka bi. Ka taba jin an ce a rasa me za a ci a Saudiya ko an shiga wani kunci? Duk yadda aka shiga economic meltdown, babu meltdown, babu ƙasar da ta dogara da man fetur irin Saudiya, amma har yanzu babu abin da ya tsaya a ƙasar. Babu wani. Saboda me? Saboda ana kwatanta bin dokar Allah. Ba a sabon Allah ba, sabon Allah bai yawa da ya kai Allah ya fushi da su ba. Amma mu yanzu ka duba yadda yara suke bata. Duba abin da ya faru, yaron da aka kwakule ido a Zaria, yaro ɗaya. Annabi fa cewa illa zawalud dunya ahwanu indallah min qatl rajulin muslim. Annabi ya ce duniyan nan ta gushe, ta lalace, ta ƙone, ta watse, shi yafi sauƙi a wurin Allah da a zubar da jinin innocent musulmi guda ɗaya da bai wa Allah laifi ba. Duk duniya babu ita. Mutum nawa aka zubar da jininsu da babu abin da suka yi? Mutum ɗaya. Annabi ya ce da a taɓa haƙƙin musulmi ɗaya gara duniyar a ce babu ita, a wurin Allah ya fi sauƙi, kawai ta mata shi gaba ɗaya. Shi yasa matsalolinmu a yanzu ba matsala ne kawai na tattalin arziki ba, sabon Allah ya yi yawa. Mutane akwai wanda suke zina da 'ya'yansu saboda suna neman wani matsayi a duniya. Luwaɗi ya zama ruwan dare don mulki ko neman kuɗi. Mutum ya je na kwanciya da namiji, namiji ya kwanta da namiji. Yara ƙanana ana sace su, ana cire part ɗin jikinsu, ɓangarorin jikinsu, ana yin sihiri don a nemi kuɗi ko don a nemi mulki ko don a nemi wata ni'ima ta duniya. Al'umma an waye gari asibiti ya lalace, mutane takaitattu sun ɗauki dukiya sun saka aljihu sun yi shiru, shikenan. Me yasa Allah ba zai fushi da al'umman nan ba? A cikin al'ummar da ake walakantar da maraya, wanda taba kansa kadai ka ce Allah ya maka albarka, annabi ce na kara maka imani. Kawai ka shafa kan maraya ka ce Allah ya maka albarka. To yanzu marayan ya fito neman abinci kan hanya, an sace shi, an cire idansa, an cire al'aurarsa, an kashe shi. Ba wai a shafa kansa ya kare imani ba, shi ma tukunna sace shi aka yi.
Wannan fa shine wa yufsiduna fil ardi, halin da ake ciki kenan. Duk waɗannan laifin babu wanda yanzu baya faruwa a ƙasar nan, babu wanda baya faruwa a cikin Abuja. Kuma me yasa Allah ba zai fushi da al'umma ba? Ka taba ga wata ƙasar da Allah ta bi Allah, Allah ya mata jaraba irin wannan? Ba taba samu ba a tarihin duniya. Babu wani gwamna ko shugaba da zai iya gyara mana sai mun koma zuwa ga Allah. Dole mu yi haƙuri mu kyautata alaƙa tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala. In muka yi wannan, ina tabbatar mana Allah bai warware alƙawarinsa, yayi alƙawarin zai gyara mana halin da muke ciki. Annabi Nuhu me yake ga mutanansa? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gafara. Nace musu ku nemi gafara Allah ne, haka ya ga musu yana wa'azi. Allah mai gafara ne, in kuka nemi gafara sa yursilis sama alaikum midrara, Allah zai sauko muku da ruwa daga sama sai ya ishe ku, kuma wa yumdidukum bi amwalin, zai ba ku dukiya, wa banin da yaya, wa yaj'al lakum jannatin, zai sanya muku ainihin lambuna, wa anhara da korama, ruwa ba zai yanke ba. Yace malakum la tarjuna lillahi wa qara, ku bi Allah mana. Yace kawai in aka damu sai ce to ku tuba zuwa ga Allah, kun man laifi ne. Su daka laifi ne, in an yi wa Allah laifi shi yake sa al'amura su lalace. A yi ta kwamiti, a yi mitin, a buga, a yi research, a gwada wannan theory ya gagara, a gwada wannan theory ya gagara. Duk matsalar ba issue devaluation ne ko kaza ba, issue ne na mu gyara alaka tsakaninmu da Allah. In ba haka ba ai mun yi ta gwada ya gagara. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn? Tun yaushe ake gwada man made dokokin ya gagara, a gwada dokar Allah a gani, a gwada bin Allah subhanahu wataala. Mu mu yi wa kanmu wa'azi, mu bi Allah ka gani. Kaga ba bukatan a yi devaluating wani kuɗi, ba bukatan sai an ba wasu taimako, ba buƙata. In dai aka bi Allah, alkawarin Allah ne. A tarihin duniya ba a taba bin Allah aka shiga cikin kunci ba, kuma ba a taba samun al'umma da ta saba wa Allah da irin laifin da muke ta zauna lafiya ba, kuma Allah ya bata abin da ake so. Ba a taba samu ba a tarihin duniya. Duk wanda suka gaito fushin Allah, haka Allah yake musu. Kuma in ba koma zuwa ga Allah muka yi ba, akwai abin tsoro, don gaban yafi bayan mu ne. Kowa ya sani a nan an amince shugaban ƙasa, Allah ya ƙara masa lafiya, ba ɓarawo ba ne, ba azalimi ba ne, ba maciyin amana ba ne. Kowa yana son sa, ana cikin damuwa amma ana tamar addu'a, ana ƙaunarsa. Ya yi ƙoƙarinsa amma jarabawa ta ƙare, saboda ba mutum ne zai iya gyara ba, Allah ne. Sai mu gyara alaƙa tsakaninmu da Allah, sai mu ce Allah taimaki shugaban ƙasar mu, sai Allah ya taimake shi. Dole sai mun koma zuwa ga Allah. In muka ce taimaka, sai Allah ya taimaka. Amma ba zai yi mu yi ta dabarbaru, mu riƙe dabara ba. Mun yi dabara, mun canja, mun ƙara, mun canja, duk abu ya gagara. Mu koma zuwa ga Allah mu gani. Wallahi muka koma zuwa ga Allah, ba zai bar mu a halin ƙaƙarin kai ba. Allah ba zai walakanta mu ba. Ba a taba samun al'ummar da ta bi Allah, Allah ya walakanta ta, ya manta da ita ba. Kuma ba a taba samun al'ummar da ta saba masa bai jarrabe ta ba. In muka bi Allah zai magance mana duk abin da ya dame mu a ƙasar nan, ya zama tarihi. Amma a yanzu zalunci yayi yawa, ana kashe mutane, maraya ɗaya zai a taba haƙƙinsa, Allah ya fushi da mu gaba ɗaya, ya juya mana baya, ba abin da za mu iya magance mana. Waɗanda suka yi theories da kake aiki da su a tattalin arzikin su ba sun koma zuwa ga Allah, kowa ya ba sa iya bugowa har yanzu. A shikenan dan adam ne ba zai iya cire ka a halin da kake ci ba, sai Allah subhanahu wataala. Mu gyara ayyuka, mu yi addu'a, sai Allah subhanahu wataala ya taimaki shugabannin mu, sai a yi nasara. Amma ba za mu saba Allah mu zo bakin hanya mu shiga social media mu yi ta caccaka mu ce sai an gyara ba. Wa zai iya gyara? Allah ne zai yi. Kuma ba mu bi dokarsa ba, kuma ba zai gyara ban ba mu bi ba. Allah ya ce mana ula'ika humul khasiruna, waɗannan su ne mutane masu asara. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga asarar duniya da lahira. Na'am.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah ya ce kaifa, ta yaya, takfuruna billahi, kuke kafircewa Allah, wa kuntum amwatan, alhali kun kasance matattu, fa ahayakum, sai Allah ya rayar da ku, thumma yumitukum, kuma zai ƙara kashe ku, thumma, sannan, yuhyikum, zai ƙara rayar da ku, thumma ilaihi turja'una, zuwa gare shi za ku koma. Kaifa takfuruna billahi, yayi kuke kafircewa Allah ne? Wannan shi ake cewa istifham, al-istifham, wato tambaya ne amma litta'ajjub, na mamaki. Muminai ke maganan nan, kaifa takfuruna billahi, yayi kuke kafircewa ni'imomin Allah ne, yayi kuke juya Allah baya ne saboda duba ni'imomin da Allah ya muku? Wannan tambaya ne muminai suke a Qur'ani, suna tambayan waɗanda suke kafirai ko suke saba Allah, kaifa takfuruna billahi, me yasa kuke kafircewa da Allah ko kuke kafircewa ni'imomin Allah? Kafircewa ni'ima shine juyawa ni'ima baya.
Wa kuntum amwatan, alhali kun kasance matattu. Kalmar matattu shine tun gabannin Allah subhanahu wata'ala ya halicce ku, shine mutuwa nan na farko. Akwai lokacin da a duniya babu ni, akwai lokacin da babu arama, akwai lokacin da babu kowa a cikin masu ji na ko gani na ko sauraro na. Akwai lokacin da mutum ya san yaƙina, akwai lokacin da babu. Lokacin da babu mu, iyayenmu suna nan. To akwai lokacin da iyayenmu ba sa nan, iyayensu kenan, sai kakanninmu. Akwai lokacin da kakanninmu ba sa nan, sai kakanninsu. To dole dan adam ya san akwai ran da bai da shi, babu shi. To shi yasa Allah ya ce fa kuntum amwatan, kuna matattu. Wato matattu shine ba a samar da ku ba. Ai kaga ba a sa muku rai ba, amma sai aka ce ku matattu ne dan ba a yi ku ba. Da wannan malamai na shari'a suka ce ya halatta abin da tun asali ba a sa masa rai ba a ce matacce. Ya halatta ka kalli wannan ginin, wannan fila din, ka ce wannan filan matacciya ce, ba ta da rai. Kaga ai ba taba sa mata rai ba, amma ya halatta ka ce matacciya don abin da tun asali rai bai shiga jikinsa ba, ya halatta a ce matacce. Shi yasa Allah ya maganan gumaka da ake bauta a cikin suratul Nahl, ya ce amwatun ghairu ahya, matattu ne ba rayayyu ba, sai kira su da matattu. A shikenan abin da daman tun asali ba a sa rai ba ya halatta a ce matacce ne. Ya halatta kalli fan ɗin nan, wannan fanka, ka ce wannan fankar matacciya ce, ba ta da rai. Ba kana nufin cewa rai ya fita a cikinta ba, daman bai shiga ciki ba, ya halatta a ce matacce. Saboda Allah ya ce wa kuntum amwatan, tare da ba a taba samu kurai ba, sai aka ce ku matattu ne don ba ku a duniya. A lokacin ba a ma yi ku ba. So da haka ya halatta abin da rai bai shiga jikinsa ba kira shi da matacce a shari'a. Shine wa kuntum amwatan fa ahyakum, sai Allah ya rayar da ku. Lokacin da kuke matattu shine lokacin da ba a ma san zaka yi existing ba. Shekara 500 ba wanda ya san za a yi ka. Shine hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Baka san ba a ma san za a yi ka ba. Allah ya ce fa ahyakum, sai ya rayar da ku. Yanzu gashi nan muna wannan gabar kenan yanzu. Shine fa ahyakum, sai ya rayar da ku, ya rayar da ni, ya rayar da arama, ya rayar da kai. Rayuwa biyu, rayuwa ta farko ta rai, ta biyu rayuwa ta imani. Duk waɗannan Allah ya rayar da kai. Shine fa ahyakum. Shi yasa can da ya ce hada ta alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an, sai ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. To wannan shine fa ahyakum. Amma ayar farko kuma shine kuntum amwatan, da lokacin da babu ku. To yanzu muna wannan gaba ne, zangon rayuwa gaba ɗaya gaba huɗu ne, sai na ƙarshe na biyar shine makoma aljanna. Shine na farko zangon da babu kai, babu ni, tun ba a yi mu ba. Sai zango na biyu shine zangon rayuwar duniya. Sai zango na uku sai ce thumma yumitukum, kuma zai ɗauki rayuwarku. Shine minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, daga ƙasa aka yi ku kuma cikin ta za a mai da ku. Sai kuma ya ce wa minha nukhrijukum taratan ukhra, za a fito da ku kuma wani wuni nan gaba daga cikin ta. Kaga to a nan thumma yumitukum, za a kashe ku. To yanzu shine gaba na uku wanda ni da kai shi muke jira. Yanzu mun yi rayuwar da da babu mu, yanzu mun zo rayuwar fa ahayakum, ya rayar da mu. To yanzu akwai wani zango nan gaba, shine za a kashe ku. Yaushe ne ne wallahu alam, amma yaqinan mun san za a yi. To yanzu shi muka sa a gaba, gaba na gaba shine zai rayar da, zai ɗauki rayukan ku nan gaba. Ana ɗaukar rayukan ku sai ku shiga kabari. To kuma lokacin sai ku fara bayanin rayuwar da kuka yi a duniya. Za a fara examination, za a fara ma da tambayoyi huɗu, four questions answer all. Man rabbuka, ma dinuka, ma ilmuka, ma za ta qulu fi hadha alladhi bu'itha fikum. Sai ku yi ta zama a wurin har lokacin da za a yi tashin kiyama. Sai ce thumma yuhyikum, sai ƙara rayar da ku. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai tashe mu, fa idahum qiyamun yanzurun kenan. Ana hurawa shikenan, kowa sai tashi fito a cikin ƙasa. Muna tashi sai mu gan mu akan wata duniya ba irin wannan ba. Ba za ka tashi ka ga wai masallacin Annur gashi nan, a'a ga hanyar Wusatu, duk wannan ba kai za mu tashi ba. Ƙasa ce fara sol kaman gari, akan ta Allah zai tashe mu. Fara sol ne, saboda wai kar ma ka tashi ka ga hanyar angon ka ce la ga angon, bari na je gida. Sai ka ga duniya ce ta daban. Kuma ya ishe ka hujja, akwai halittun da Allah ya basu yi wa Allah laifin komai ba, sai Allah ya mutsa su. Yace idan sama'un shaqqat, sai a tsaga sama, kuma idan sama'un fatarat, a kekketa ta yi ba ta yi wa Allah laifi ba. Kuma idza zulzilatil ardu zilzalaha, a girgiza ƙasa, a yamutsa ta. Idza shamsu kuwirat, ranan nan a tarwatsa ta, a tafiyar da haskenta. Sun yi wa Allah laifi? Ba su yi ba. Wai duk wannan ana sharan fage ne gabanin a zo kan mu da na za mu yi jarabawa. Duk sharan fage ne. Mutum ne yana shan taba, yana shan giya, a tsallaken kwalbati ana kama masu shan giya, sai aka samu mai kosai a bakin hanya, sai aka doke ta, kaskonta na kosai ya fada kwalbet, kujerarta ta gangara kan kwalta ta fashe akan hanya. Ita tukunna aka juya da ita upside down, aka ce mene? Aka ce muna share hanya ne gabanin mu je wajen wancan mai giya.
Ai kaga kafin a zo ya shirya, ba sai an ce tashi ba zai miƙe. To wannan haka Allah yake wa sama da ƙasa da rana, wai za a share hanya ne gabanin a zo gare ni da gare ka da gare su. Inda ba a yi wannan ba, ana zuwa tashi zai ka ce ba za mu je kiyaman ba. Ko mai giyan aka baka ce ranka ya daɗe, kana shan giya, eh tashi, a ce no, ban shirya ba. Amma in ya ga yadda aka yi mai kosai gabanin a zo wurin sa, ai ba sai an ce tashi ba, zai miƙe. To haka Allah yake wa duk halittun da ya zai tarwatsa su gabanin a zo zuwa gare mu. Shine sai kuma a tada ku. To a nan kuma shikenan, ranar tabbas ta san tabbas ne. Shine yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Ranar shikenan babu wani abin da ya saura, kar ta san kar ne kawai, kowa ta kansa yake ji. Allah subhanahu wataala ya samu wanye lafiya. Sannan thumma ilaihi turja'una, zuwa gare shi za a maida ku. Shine kuma me? Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Za ku tsaya a muku hisabi, sai a ce to wane je ka aljanna, wane je ka wuta, wane je ka aljanna, wane je ka wuta. Shine turja'una da kowa zai san sakamakon abin da ya aikata a duniya. Mutum zai hau kan sirati ya wuce, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wasu su wuce aljanna, Allah ya samu a ciki, wasu kuma a kai su wuta, Allah subhanahu wataala ya kare mu. Waɗannan zango ne na halitta gaba ɗaya. Duk wannan ni'ima Allah ya mana. Akwai lokacin da babu mu yayi mu, babu wanda ya biya kuɗi aka samar da cikin ɗan adam. Haka Allah subhanahu wataala ya sai shi ya kula da ɗa a cikin mahaifiyarsa. Wanda likita ke kula da shi? Allah subhanahu wataala ke kula da kai kana cikin mahaifiya. A kula da kai tun kana kwana ɗaya, sati ɗaya, ana canja ka daga mataki mataki ɗaya, duk Allah ke kula da kai. Ba wanda ke ganin ka a kullun sai Allah subhanahu wataala. Mamarka ba ta san me ke ciki ba, wata ran ta ji motsi, wata ran ba ta ji ba, amma Allah yana taking care of you har ka fito bayan ƙasa, kuma ya kula da kai, ya kare ka, yake kuma zai mai da kai ƙasa ɗin a gaba da uku. Na huɗu zai ƙara fitar da kai, na biyar sai a mai da kai zuwa gare shi, ya saka maka da abin da kai a bayan ƙasa a zango na biyu na rayuwarka. Me wannan ke nuna mana shine mu tabbatar duniya nan ba za mu tabbata ba. Duk cikin nan ba wanda ke buƙatar sai na ja masa aya ya amince da zai mutu, saboda akwai in kuɗi ne akwai wanda ya fi ka ya koma ga Allah, in imani ne akwai wanda ya fi ka ya koma zuwa ga Allah, in ƙarfin jiki ne akwai wanda ya fi ka ya koma ga Allah, idan ƙarfin mulki ne akwai wanda ya fi ka ya koma ga Allah. Duk sun koma, babu labari. A shikenan nake nuna mana babu wata ni'imar da Allah ya mana face akwai wanda ya fi mu ni'imar ya koma zuwa ga Allah. Duk ni'imar da Allah maka akwai wanda ya fi ka ita yana wurin Allah subhanahu wataala. Wanda ke na mana dole za mu tafi. To ba tafiyan ne abun tsoro ba, me za a tarar din an tafi? Shi yasa waɗannan zango na rayuwa kullum mu riƙa tunani a kansu kullum. Shi yasa manzo Allah yake cewa udhkurul maut fi salatika, udhkurul maut fi salatika, ka riƙa tuna mutuwa a cikin sallar ka. Cikin hadisi ne a sahiha, ko sallah ka tsaya to ka yawaita tuna mutuwa, cewa zangon gaba fa shine mutuwa. A wani hadisi annan Imamu Nasa'i maula yake cewa aksiru dhikra hazimil ladzat, ku yawaita wannan yantuna wannan mai yanke jin daɗin. Duk jin daɗin ka sai ta yanke. Kaddar zaka ce baka jin daɗi, eh bai yiwa baka jin daɗi, kana shan wahala, amma akwai wanda suke jin daɗi saboda kana raye. Zaka biya musu hayan gida, zaka biya kuɗin wuta, zaka nemo abinci, akwai ya babu ko bashi sai ka ci ka kawo musu. To ran da ka bar duniya ayi jin daɗin su ya kare. Shine tonan asiri kenan. To shi za take yanke jin daɗi, ba wai sai daɗin ka ba, akwai wanda ran da baka nan su kuma jin daɗin ya kare musu ne. Duk abin da suke ga sun fi ƙarfinsu yanzu ya fi ƙarfinsu. Annabi ce ku riƙa tuna mutuwa. Duk ni'imar da kake kin ka tuna ta, annabi ce sai ka ji hankalinka ya tashi. Kuma duk kuncin da kake cike ce in ka tuna sai ka ji hankalinka ya kwanta. Saboda me? Saboda lalle tana nan gaba za mu tarar da ita. Wannan shine zango na uku da muke ciki, ba mu kammala ba, mun gama na baya. Fa kuntum amwatan muce, thumma ahyakum, yanzu muna raye. To akwai thumma yumitukum, thumma kuma yuhyikum. Za a kashe mu, bayan lokaci mai tsawo za a tayar da mu, sannan kuma bayan nan sai mu koma zuwa gare shi, sai a ba da sakamakon wuta ko aljanna. To wannan kuma an shiga wannan rayuwar ba a karewa. Wani dai zai fita a wuta ya je aljanna, amma wanda ya shiga aljanna ba zai kare ba, shikenan ya shiga har abada, babu wata ran da za a ce ta kare. Don haka mu yi wa kanmu wa'azi akan rayuwar duniya. Wato amfanin aya din shine waɗannan matakai na halitta kadai yasa dan adam idan ya duba sai ya sa yi imani da Allah, saboda Allah ya duk kuncin rayuwar da kake ciki ya maka gatan da bai wani ba. Kaddarin da Allah ga dama sai ya ka kaman maciji. Maciji yanzu in ka gan shi a nan, ana ganin sa a nan sai a watsi. Saboda me? Saboda ana tsoro ko jarumi ne. To amma aka ce a me da kai maciji, zaka ce baka buƙata, dan ka san ni'imar da Allah ya maka yafi nasa. Yanzu giwa a nan ba mai karfinta, amma an ce a me da kai giwa zaka yadda? Ba za ka yadda ba. Zaki ba mai karfinsa, amma duk wanda aka ce za a me da kai zaki ba zai yadda ba. Saboda me? Mu Allah yayi wa ni'ima A rayuwa za ka ba ma sha'awan a da mu wata halitta, mu halittar mu ta mana, amma duk wata dabba mun san ƙasa da mu take. So waɗannan abubuwan za mu riƙa tunawa ya sa ba za mu kafirce Allah ba. Kar mu juya wa ni'imar Allah subhanahu wata'ala baya, mu masa biyayya dare da rana. Allah subhanahu wata'ala zai taimake mu. Za mu dakata akan aya ta 28. Idan Allah kai mu gobe za mu yi ta 29, in ya yi mu kwatara zuwa ta 30 har 31, 32 insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wata'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya gyara mana ƙasar mu. Sabon Allah da yawa Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Waɗanda suke gayyato fushin Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kawo ƙarshen wannan gayyato fushi din, ya sa su gyara. Waɗanda suke shugabanci, Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon ƙara koma zuwa ga Allah. Allah ya tallafa musu a cikin shugabancinsu. Allah ya kare su daga fitintunin zamani duniya da lahira. Allah ya sa da mu da su mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la.